Kaga a siyasance, Honorable Isa Pantami, ba a taɓa yin wani azzalimi a siyasance mai cike da ɗauke da san zuciya, ni dai a gurina, a siyasa irinsa ba. Saraki, mu gaya wa duniya daga yau, kar wanda ya ƙara cewa wai in mun zo muna wannan magana ce wai malamin kuke wannan abin. Ban gane malamin ba.
Honorable muke yi wa.
A kundin tsarin dokokin Najeriya, sashi na 39 na shekarar 1999 ta ba da dama ga duk 'yan Najeriya na faɗin albarkacin bakinsu. 'Yan uwa masu ƙima, kowa in ya zo yana magana kan abin da ya shafi dimokuraɗiyya yakan kawo wannan zance, freedom of speech, wato 'yanci na faɗin albarkacin baki akan dukkanin abubuwa. Wanda al'umma da dama suna ganin wannan tsari ta ba da dama ne ga masu suka mai ma'ana a fanni ko tsarin zaɓe ko tsari na dimokuraɗiyya. Sai dai kash, wasu suna ganin wannan tsari ya ba da dama ga masu suka da cin mutunci da sauransu, wanda a wasu shekaru da suka ɗan gabata aka fito da tsari na cyber stalking da public disturbance da sauransu, wanda in mutum ya kutsa cikin mutuncin mutum a lokacin da yake magana akan tsarin dimokuraɗiyya, yana da dama da ikon da zai kai shi ƙara, a kama shi, a gurfanar da shi a gaban kotu, har ma a masa ɗaurin shekara 2 zuwa shekara 5. ‘Yan uwa masu kallo, kamar yadda kuke ganin waɗannan matasa suna tattaunawa akan abin da ya shafi al'amarin siyasa da zamantakewan yau da kullum da sauransu a kafafen sada zumunta. Kamar yadda kuka ji, a yau Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya canza sheƙa, ya koma zuwa jam'iyyar PDP, inda jam'iyyar PDP ta bashi ticket, ta ayyana shi a matsayin wanda ya ci wato primary election. Za su tsaya su goga da Jamilu Gwamna da yake wato wanda ya ci a jam'iyyar ta APC. Waɗannan masu sharhi sun yi wasu bayanai waɗanda magoya bayan Professor suke ganin wannan bayanai da suka yi babu suka mai ma'ana a ciki, babu wata magana da za ta amfanar da al'umma. Wasu ko suna ganin wannan suka ko bayanai da suka yi, suna da damar su faɗa albarkacin bakinsu, kuma abin da suka faɗa ya dace da daidai, kuma suna kare kansu ne akan wato ƙalubale da wato ainihin tuhume-tuhume da mutane suke musu kan cewa suna cin mutuncin malamin addini ko suna suka ko ba su goyon bayansa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, za mu sanya muku cikakken bayanin waɗannan matasa. Akwai tsokaci da za mu yi dangane da wannan bayan mun sanya cikakken bayanin waɗannan matasa da suka yi a cikin wannan bidiyo. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, babu laifi, yana da kyau ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga cikakken rahoton insha Allah.
Jama'a, wannan bawan Allah, Honorable Professor Isa Ali Pantami. Honorable ne ko malam?
A sunansa Honorable Ali.
Na ji an ce ya koma.
Honorable Isa Ali Pantami za ka ce.
Na ji an ce ya koma PDP.
Eh, ya koma.
Wato abin da yake nufi kenan, shi adalci a gurinsa duk wannan yaƙin da yake cewa za a yi.
Shi dai ba samu ya ba, sunansa zalunci, ka gane? To kaga a siyasance, Honorable Isa Pantami, ba a taɓa yin wani azzalimi a siyasance mai cike da ɗauke da san zuciya, ni dai a gurina, a siyasa irinsa ba. Saraki, mu gaya wa duniya daga yau, kar wanda ya ƙara cewa wai in mun zo muna wannan magana ce wai malamin kuke wannan abin. Ban gane malamin ba.
Honorable muke yi wa.
Lokacin da malam yake kame a Annur Mosque, yake yin wa'azinsa, yake abubuwansa, girmama shi muke, daraja shi muke, muna malam.
Ba mu taɓa yin magana a kansa ba.
Abin da yasa muke so mu bar ra'anta sunan malam mu dawo da shi zalla honorable shine domin kare mutunci da kima na addinin Musulunci.
Na malinta. Gaskiya ne.
Domin kare mai kima da addini da kima ta addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Wa'annan abokan misali zaman mu Kiristoci, bari in baka wani misali. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Yemi Osinbajo, ai fasto ne.
Wato Professor Yemi Osinbajo. Gaskiya ne.
Amma kaga ai professor sa kawai ake kira masa, ba a kirawo masa fastancinsa.
Da ya zama ɗan siyasa.
Kaji ɗaya kenan ko?
Ba alakanta shi da malinta saboda waccan
Yawwa, ba a alakanta shi da malintarsu ta ɓangaren Christianity. Haka zalika matar Tinubu ai fastuwa ce.
First Lady kenan.
Eh, ita ma kaga ai sai da ce Senate Remi. Ka gane?
Sanata Remi, eh.
Sun cire harkar addinin su sun ajiye a me?
Sun killace ta.
Gefe. To ita wannan demokuraɗiyyar da muke amfani da ita kafirci ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wanda zai shigo riga ta addini misali ka Yawwa, ba wai a matsayinsa na malam ake masa wannan abun ba.
Ya ce zai zo ya aiki da ita.
A matsayinsa na Professor Isa Ali Pantami. Tunda ya shigo wannan harka ta siyasa, dole mu kira shi da honorable, mu kuma gaya masa.
Honorable. Gaskiya ne.
Saboda haka Ba wai magana ake ta wai mun cewa malam kaza, a'a, mun cewa professor ne.
Mun cewa Honorable Professor.
Duk lokacin da Allah ya sa a yanzu aka kai ƙarshen wannan dabdala, aka zuzzuga da ƙasa, ya koma Annur ya ci gaba da wa'azozinsa.
Ya koma malam.
Kaga wannan mukamin nasa dama ba wai ajiye shi muka yi ba. Duk ran da kuma shi da kansa a cikin wani tafsirin sa yake cewa Shek Malam Ashek Makari, Professor Makari, wato a chief imam na Central Mosque, Yana cewa idan ya haɗu sai ya ce wannan bawan Allah, akwai Professor Isa Ali Pantami, akwai kuma Pantami malami.
Na Central Mosque. Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu a matsayin ka na ɗan siyasa muke wannan mai da raddin.
Muke Gaskiya ne.
Saboda haka masu tunanin a matsayinsa na malam ne, wala ba a matsayinsa na malam ba, mun aje wannan matsayin ko muna girmama shi, muna daraja shi.
matsayinsa na malam ba. Sai ya koma kansa tukunna.
Yawwa, kuma nan kusa muna ba da shawara
Idan ma kuma akan wannan malintan ne, dan baba, ka san ya taɓa yin wa'azi yake cewa wato duk mutumin da ya fito yana neman mulki, akwai fatawar da ya bayar, aka ya ce kar ku zaɓe shi, ba zai adalci ba, azzalimi ne.
Ba zai adalci ba, Azzalimi ne.
Ko yanzu ya zai da wannan fatawar in muka koma kan gabar ta malintar tasa?
To ai Shi ai malam in aka
Kenan wancan fatawar ƙarya ce, a soke ta yanzu, tunda shi ya fito yana nema, har yake magana cewa za a yi yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba.
Abin da yake faruwa, ni duk waɗannan abubuwan fa, in ni ne malam, is very simple na solve su. Malam, kai waɗannan maganganun fito. Ai ita rayuwa, shi sa Allah a cikin Alkur'ani mai girma ga innal ladina tabu da take magana.
Wato ya zo ya bayyana kuskuren kuran.
wannan yawa aya Ka fahimce ni? Ya bayyana cewa da yana kan kuskure ne ko kuma da fahimtar da ya mata ba fahimta bace ba.
To yanzu kuma ya gano.
To saboda haka sai ya dora da wannan matsayi guda biyu, amma muddin bai janye wa'yancan maganganun ba, ya dora su akan har yanzu sai mu rasa wanne za mu kama tuku.
Gaskiya ne. Yana nan. Gaskiya ne.
Lokacin da kake malam za mu kama zancen ka, ko kuma a yanzu ne da kake kawai za mu kama zancen ka?
Ka ji magana.
Saboda haka jama'a, muna masu tabbatar muku da cewa Profesa Isa Ali Pantami wallahi ba zai ci zaɓe ba da ƙarfin ikon Allah.
Shi ne ina ga depression, he's desperate.
Na rantse da girman kai ka je mun yi zagayen kuturin Kanawa a Gombe.
Desperately yake son lalle dole sai ya yi gwamna. Kuturin Kanawa, Wallahi ba mai yin sa.
Na rantse da Allah da ya yan Gombe ba sa son sa.
Kawai media ce take rudan malam.
Majalisa majalisa, wallahi ba a yin sa.
Media ce.
Kawai mutanen da yake wa'azi ne misali a suka san shi, amma wani ma fa daga Somaliya yake son sa, ba wai yan Gombe ba ne ba su.
Amma sai ya zo Facebook ya ce sai malam. Shi ma malam sai ɗauka grassroots ce.
Ya ɗauka ƙuri'a su ci. Amma na rantse da Allah yan Gombe ba sa son malam.
Ai, gaskiya ba sa tare da
Yau sai da muka je muka ga zahiri, domin an ce ka san da dahuwa da balangu duk labarin wuta suke ji.
Tsire Gaskiya ne.
Tsire shi ya ga zahiri. Saboda haka idan mun yi kuskure a gafarce mu.
Ayi haƙuri.
Daidai da tamu fahimtar muke faɗa.
Ayi haƙuri.
Da yawan mutane suna cewa ya kamata malam ya ci albarkacin karantas da addini da yake yi daga irin maganganu da za su zamto
Jama'a, wannan bawan Allah, Honorable Professor Isa Ali Pantami. Honorable ne ko malam? Na ji an ce ya koma.
Honorable Isa Ali Pantami za ka ce.
Na ji an ce ya koma PDP.
Eh, ya koma.
Wato abin da yake nufi kenan shi adalci a gurinsa duk wannan yaƙin da yake cewa za a yi.
Inda yau wata suka ce mai ma'ana zuwa ce yana da tawaya ko yana da wato ainihin gazawa game da kaza kaza kaza, dalilin kaza, kaza, kaza.
Shi ba samu ya ba sunansa zalunci, ka gane? To kaga a siyasance Honorable Isa Pantami ba a taɓa yin wani azzalimi a siyasance mai cike da ɗauke da son zuciya, ni dai a gurina a siyasa irinsa ba.
Mu muna ganin malam babu laifi mutum ya irin waɗannan bayanai.
Saraki, mu gaya wa duniya daga yau kar wanda ya ƙara cewa wai mun zo muna wannan magana ce wai malamin kuke wannan abu.
Amma wasu bayanai da ba su da ma'ana, bal ma akwai bayanai da ya yi domin warware
Ban gane malami ba.
Honorable muke yi ba.
Da mutane ke ta wato ainihin suka da wasu abubuwa makamancin haka.
Lokacin da malam yake kame a Annur Mosque yake yin wa'azin sa, yake abubuwansa, girmama shi muke, daraja shi muke, muna malam.
Wasu kuma suna ganin cewa
Abin da
Ƙwarai kuwa.
Ai in an yi haka ma ba a yi laifi ba, kamar yadda su matasan suke ayyana cewa su fa ba wai suna yi da Sheikh
ya sa muke so mu bar ra'ad sunan malam mu dawo da shi zalla honorable shi domin kare mutunci
Na
Professor Isa Ali bane, suna yi ne da
da kima na addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Domin kare mai kima da addini da kima ta addinin musulunci.
Honorable Isa Ali Ibrahim Pantami. Babu laifi.
Gaskiya ne.
Ku yaɗa ra'ayinku, ku faɗi fahimtarku, ku yi abin da ba zai kutsa cikin mutuncin mutum ba.
Waɗannan abokan misali zaman mu Kiristoci, bari in baka wani misali. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya
Amma tabbas ya kamata a ce
Wato Professor
Yemi Osinbajo ai fasto ne.
malamai muna ba su kima da girma
Gaskiya ne.
Amma kaga ai
da mutuncinsu a dukkan
Da ya zama ɗan
professor sa kawai ake kira masa, ba a kirawo masa fastancinsa.
ɓangarori da suka shiga, ko da kuwa a tsarin
Kaji ɗaya
Ba a alaƙanta shi da malinta saboda
da suka tsinci kansu ba tsari ce ta addini amma ya kamata a ce su ci albarkacin karantas da al'umma da suke yi kamar yadda kuka bayyana.
Ba a alakanta shi da malintarsa ta ɓangaren Christianity. Haka zalika matar Tinubu ai fastuwa ce.
Su Kiristoci akwai
First lady.
Eh, ita ma kaga ai sai da ce Senate Remi.
fastoci da sauransu da suke shiga harka.
Ka gane?
Ba a ce fasto
Sanata Remi.
Sun cire harkar addinin su sun ajiye a
wane, sai dai a ce honorable wane ko wani abin da ya
Sun
Domin ita wannan demokuraɗiyyar da muke amfani da ita kafirci.
kama da haka. Amma su shin ana yi musu irin abin da ku kuke yi wa
Saboda haka ba wanda zai shigo riga ta addini misali
Ya ce zai zo ya
malaman naku?
ka ce wai Yawwa, ba wai a
aiki da ita.
Tambaya ne. Ubangiji ta'ala ya sa wannan tambaya kuma su ba da amsa.
matsayinsa na malam ake masa wannan abun ba, a matsayinsa na Profesa Isa Ali.
Wassalamu alaikum.